والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم.
اللهم صل على محمد وآله محمد.
ربنا جميعا اللهم فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين لثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna ƙara jaddada jajantawanmu ga juna baki ɗaya bisa samun kawo kanmu a cikin wayannan kwanaki na zagayowar istishhadi sayyidu shuhada Abu Abdullah Imam Husaini alaihi salam. A wasu wurare sukan yi wannan zama na tsawon watan baki ɗayansa, wasu sukan yi zuwa har ma yau ma 40, wato a ɗan shiga Safar ana ma zabe-zabe ɗin haka. Amma mu a nan mukan yi na kwana 10 ne, ko in ce mun fara da na kwana 10. To amma tare da sa ran wala Allah wata ran za mu ɗora haka. Sai muka ga tun daga su yan uwa sharifai sukan shirya wato kenan zama na musamman, zama hasa. To sai muka tattauna muka ce to me zai hana ya zama da kenan an yi ilanin wato kenan zama ɗin, an kuma shelanta gayyata ɗin ga kowa da kowa. Kuma ya zama da kenan ya zama istimrari ne ga wannan kwana 10 da muka yi, sai ya zama na an ƙara wasu kwanaki 10 kenan a kai. Wato yanzu zai zama na insha Allahu a wannan da'ira tamu, to za mu riƙa yin kwana 20 kenan. Kwana 10 a filin Kobi, abin nan, na kowa da kowa, har da mutanen gari. Nan ɗin ma na kowa da kowa ne, har da mutanen garin za su iya zuwa. Da ke wasu lokuta in jama'a suka koma muhallinsu, to wasu sai su ga kamar ya keɓanta da masu muhalli ne kawai, amma dai ƙofa a buɗe take. Wala Allah nan gaba sanarwar za a riƙa badawa ma ta gidan rediyo. Wato insha Allah yanzu akwai ci gaban wato kenan wannan zama a wuri kaza daga lokaci kaza zuwa kaza. Duk da akwai ɗan tazara da aka ba da, kamar misali daidai ranar ita yau ne aka yi muzahara na kwanaki 10 farko. To ya zama na an ɗan ba da tazara kamar na mako guda haka. Ba laifi da wannan gwargwadon yadda yanayi ya ba da dama. In ma za a iya yi bayan an gama wancan ya zama na washe gari a ɗora da wannan. Duk dai gwargwadon da yanayi ya ba da dama. Amma dai abin da yake da muhimmanci shine yadda aka yi kwanaki 10 a cikin gari, to shi ma wannan za a yi kwanaki 10 ne. Kuma gwargwado kamar yadda wala Allah za a ji daga su masu shirye-shirye, za a sami abin nan mabambantan malamai wanda za su zo su riƙa gabatar da jawabai haka insha Allah. To wannan shi ne abin da ya shafi wannan zama da yau ake farawa, da kuma da ke zama ne na farawa ne ko buɗewa. To wala Allah ya zama na kenan mu mai da hankali mu zuwa ga fikira na ita wannan saura ta Sayyidu Shuhada, wanda ya shige wa mutane da yawa duhu, ba kawai a duniyar ama ba, har ma da duniyar khasa ne. Za ka ga wasu masail ɗin ko wasu Asrar na abin da ya shafi wannan fitowa ko faɗi tashi da Imam Husaini ya yi, to sai ka ga da yawa ba su iya fahimtarsa ba, ko kuma ba su iya fahimtar falsafan da ke tattare da haka ba. Alhali wani abu ne wanda yake wadih idan mutum ya iya fahimtar shimfiɗa na wannan addini da kuma yadda ɗabi'ar ɗan adam take. Asalin shi addini ya zo ne ya mai da mutane mutane. Su mutane bisa ga halitta suna cikin duniya na dabbobi baki ɗaya. Shi ya sa ma wurin tamyizin su a mandiki da shauran dabbobi ake cewa al-insan haiwanun natiq. Haka mai mandiki ke faɗa cewa al-insan haiwanun natiq. Shi yana cikin da'ira na haiwan. To a cikin da'ira na haiwan sai kuma yana da ɗan nasa ƙaramin da'ira, karamar da'ira ɗin, haiwan, abin na haiwan annatik. Ma'ana kenan haiwanun natik ba daga nutuk na magana ba, abin nan daga hankali, wato dabba wanda take da hankali. To addini shi ne kawai yake mai da mutum halitta mai hankali ko dabba mai hankali. Kuma yakan zo ne ya zamana kenan ya yi shimfiɗa, shimfiɗan da yake bayan ya mai da mutum mutum, to yanzu sai ya ɗora shi akan wannan shimfiɗa wanda yake zai ci gaba da tafiya a wannan wato kenan nizami na ɗan adantaka ko tsari na ɗan adantaka. Wannan idan ka ɗauko tun daga mutum na farko, za ka ga abin da lamarin kenan, ko lokacin da Allah ta'ala ke gaya wa mala'iku cewa zai kawo mutum a wannan duniya wanda zai sa shi ya zama khalifansa. Abin da mala'iku suka yi itizari da shi wa Allah ta'ala shine cewa yanzu zai kawo halitta da za ta zo tana zubar da jini da barna a doron ƙasa. Allah ta'ala ya ce musu, a'a, inni a'lamu ma la ta'lamun. Ni na san abin da ba ku sani ba. Kasantuwan Adam annabin Allah, yanzu zai zo da wani nizami ne wanda yake kenan zai tada mutum daga wancan sifofi na dabbanci. Saboda ana cewa ai kafin zuwan Adam alaihi salam an yi wasu halittu ne waɗanda ake ce musu banul jin, da wasu sunanaki daban-daban wanda suka zo suka yi ta ɓarna a doron ƙasa, suka zubar da jinane, suka yi ta fasadi. Sai Allah ta'ala ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kauda su. An ce a cikin wannan, a cikin su ne aka sami lokacin shaidan yana ɗan jariri haka, sai suka ga to shi tunda jariri ne bai kamata su kashe shi ba. Saboda haka sai suka ɗauke shi aka tafi da shi. Ya je ya shiga cikin da'ira na mala'iku, ya kama bauta kamar yadda suke har ya zamo cikin muƙarrabu. Amma da yake bayi da rabo sai ya koma kuma ya yi abin da ya yi. To Allah ta'ala ya aiko Adam ne domin ya zama da kenan ya zo ya yi shimfiɗa, shimfiɗar da in aka ɗora mutane aka yi, to yanzu za ta tashe su daga halitta ko al'umma masu ɓarna da zubar da jini a doron ƙasa. Ya zama da kenan yanzu sun zamo halittu waɗanda wala Allah waɗanda suke kake iya cewa suke saman su, to sai dai su mala'iku ne. In ma mutum ya dage sosai, to abin nan, matsayinsa na ma iya wuce na mala'ika ne. Kamar da Allah ta'ala ke cewa, "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr," har zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya mission da Allah ta'ala ya aiko, ya riƙa aiko annabawa da su kenan. Kuma da wannan mission ɗin ya aiko da annabin ƙarshe. Saboda haka annabin ƙarshe, manzon rahama Muhammadu Rasulullah, ya zo ya yi kataman wato kenan saƙon nan ne ko saƙon annabawa ne da wato kenan wannan asasi ɗin. To, amma sai ya zama na kenan yanzu yanayi na ƙoƙarin canzawa, kamar da lokaci muka ambata, a ɗan shekarun da bai kai ko ƙarni ɗaya ba.
Yanzu dukkan abin da aka zo aka yi dukkan shekaru 23 da Manzo Rahama ya zo ya yi, yanzu ana ƙoƙarin a maida wannan aikin da ya zo ya yi haba'an mansura. Ana ƙoƙarin a maida shi yanzu wato kenan kamar ma ba a yi shi ba. Mutum bai kamata mutum ya sawwala, ko da ma ba musulmi ba, cewa haka kawai mutum zai zaɓi ya bar mahaifansa ya je wani wuri inda zai zamo baƙo. Duk wanda kaga aka haife shi a wuri, to akwai wata jazba tsakanin zuciyarsa da nan inda aka haife shi. Mutum yana ji sosai da abin da inda yake. Ya shi yasa Larabawa suka yi ƙoƙarin mai da wani karin maganar su ya zama hadisi, wai hubbul watani min al-iman. Son inda kake ko inda son mahaifanka to na daga cikin imani. Bisa ɗabi'a haka ne, mutum yana son inda aka haife shi. Duk wani abin da zai sa ka ga mutum ya bar inda aka haife shi, to wannan abin girma yana da girma a wurinsa, gwargwadon itikadi da kuma mahanga na rayuwa na shi wannan mutum. Yanzu misali Manzo Rahama a Makka aka haife shi. Manzo bai bar Makka ba sai bisa dole. Har ma lokacin da ya baro ya fito, sai ya koma ya juya yana kallon Makka, yake cewa, "Makka nan ne mahaifana, ko ke ce mahaifata? Ban so in bar ki zuwa wani wuri ba in ba ya zama dole ba." Saboda an ce yana zubar da hawaye ya bar Makka yayin da Allah ta'ala ya umarce shi ya koma, ya hijira ya koma Madina. Haka in ka dubi shauran a'imma waɗanda suka bar inda aka haife su, musamman nan Madina, aƙalla akwai a'imma wanda al'amarin su ya zama baris, misali kamar Imam Musa al-Kazim, kamar ɗansa Imam Rida, duk suna nan cikin Madina, aka zo aka tilasta musu barin Madina. Ka bi tarihin, ka karanta yanda barowarsu Madina ya kasance. An ce Imam Musa al-Kazim ya riƙa kaiwa da kawowa, sai ya fita daga Madina sai ya koma, ya je kabarin manzo, ya kwanta, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce yau shine zai bar Madina, yau shine zai bar kabarin manzo mai tsira da aminci, sai kuma ya kuma fita, haka ya kuma dawowa, haka ya kuma fita. Kafin ƙarshe dai dole ya fita, tunda masu ƙasa sun ce dole kawai ya bar Madina zuwa Baghdad. Shi ma Imam Rida haka ya faru, yana kuka ya je ya koma kabarin manzo ya ce gashi nan, bai so ya bar wannan wuri ba, amma kuma da an tilasta masa barin wannan wuri mirara, sannan shi ma ya abu ne wuce ta. To irin wannan ne ya faru da Imam Husaini, abin da ya fito da shi to girmansa wato ya wuce sansa da ƙaunarsa ga wato kenan son zama nan inda yake. Shi yasa a cikin kalmomin da ya riƙa gaya ma waɗanda suka riƙa ganin to don me yasa zai fita, ya riƙa ce musu shi ba ya fito don barna ko don zalunci ko girman kai ko son ya zama wani ko wani mai kama da haka ba ne. Ya ce abin da ya fito da shi, abin da ke tattare da wani fitowansa shine samar da islahi a cikin wannan al'umma na abin na kakansa. Kenan samar da ƙoƙarin samar da islahi ko wanzar da islahi shi ne dai wannan nizami na abin na addini da annaba suka zo suka tabbatar da suka wanzar da shi, wanda manzo ya zama da kenan shi ne na ƙarshe wurin tabbatar da wannan. To wannan islahi din ko jaddada wannan islahi din, to shi ne abin ya tilasta masa wannan fitowa, ba dan yana son ya fita ba, ba dan yana da wato kenan wani garat, wato wata buƙata, interest a zuciyarsa wanda yake so ya abin da ya cimma ba. Amma yanzu yana ganin zamansa wannan wuri to abubuwa da daman gaske na iya faruwa wanda sakamakon to muninsa zai fi fitansa daga wannan gari. Alal misali, an yi abubuwan da aka yi misali na halasta abin nan Makka, su Qur'ani na cewa innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha.
Wa ja'alu a'immata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Haka Allah ta'ala ke cewa su masu iko, masu ƙasa a hannu, in suka shigo birni, to afsaduwa, sukan lalata wannan alƙaryar ne, sukan lalata ta. Sai zama da kenan yanzu waɗanda aka san su da mutunci da girma da sauransu, to sai a maida su azilla, sai a maida su kaskantattu. To ya yi nazarin wannan. To a lallai in dai zauna a Madina, to wayannan mutane ya san ba ƙyale shi za su yi ba, kuma idan suka zo, to suna iya keta dukkan alfarma na Madina da abin nan, ciki kuwa har da gidan Banu Hashim ne, su yi abin da suka ga dama. Tunda tarihi ya zo an yi haka ne. Saboda haka sai ya zaɓi ya abin nan, ya bar wurin, ko da za su zo, ko da za su bi shi a inda zai je, to gara da su bi shi a wani ruwan da yake ba Madina ba. Saboda haka ya zaɓi ya abin da ya fita zuwa Makka. To nan Makka ma sai zamana ya sami labarin cewa za su zo su tsare shi a wurin kuma su yi masa abin da in sun sami shi a Madina abin da za su yi masa ke. To sai ga, to yanzu kuma ai abin da illan da zai faru in aka yi wannan abu a Makka, to zai ninninka inda a Madina aka yi. Saboda Makka a babin hurumanci, abin da ta fi Madina. Saboda haka ya ga yanzu ma ashe ba abin nan, ba wurin zama ba ne ba Makka. Ba zai mutum ya suranta cewa mutanen da sukan tako da kafa daga Madina su zo su yi aikin hajji, sai gashi yanzu Imam Hussein ya samu kansa a harami, wanda kawai abin nan yan kwanaki suka rage ya zama da kenan an yi aikin hajji, amma kuma yanzu ya zaɓi fita ya bar wurin ba. Ana cewa Imam Hassan ya yi aikin hajji sama da 20 da ƙafa, daga Madina yakan taso da ƙafa ya zo ya aikin hajji a Makka ya koma can. To sai aka ce yanzu mutum gashi nan a cikin Makka ne, shi ya zo ne ya sami iltija'i a wannan wuri, wannan harami. Ya zama da kenan yanzu shi kenan yanzu in ma mafaka ne, to yanzu nan ne mafakansa, zai zauna ya yi ibadunsa, wani Allah ma shi kenan ya biya tare a harami. Amma sai ji labarin za su zo, ba kawai shi ba yanzu hatta abin nan Makka ne, tunda an sami waɗanda suka riƙa abin nan, an ya jifa da majaujawa makaba ne. Mulki ba abin da ba ya sa mutum. Za ka mutum ne ba kowan kowa ba, amma yanzu tun da ya sami wani abu a hannunsa, to sai ka ga yanzu yana ganin abin nan, shi yana iya aikata kowane irin barna tun da ba mai iya ce masa cikanka. Wannan ya sa ya zama da kenan ya fara tunanin, to yanzu ina ma ne zai ci, ina ne zai ci. Ana cikin haka ne sai kuma abin nan, dama akwai wasu kuma mutanen Kufa waɗanda suke hanya haka. Saboda haka sun riƙa isowa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A lokacin labari ya kai gare su cewa to yanzu Mu'awiya ya mutu kuma ya nemi mulki ma ɗansa. Saboda haka dukkan mutane, musamman fitattu irin su shi Imamul Husaini, su Abdullahi bin Umar da makamantansu waɗanda ake ji da su a Madina lokacin, masu faɗa a ji, to yanzu dole a karɓi bai'ansu. To amma sun sami labarin shi Imamul Husaini ya ƙi ya abin da ya yi bai'a, kuma bisa dalilai masu ƙarfi. Saboda kamar yadda aka sha ambatawa, yau idan da Imamul Husaini ya yi bai'a ma wayannan mutane, to da shi kenan an buga stamp ne yanzu ma sallamawa da miƙa wuya da goyon baya da ma ciyar da nizamin zalunci gaba da kuma ɗaukan azzalimi a matsayin hero. Yanzu ma da baya hakan baya ake ta fama da mutane, ake ta fama da mutane, ana ta fama da mutane cewa duk wanda ya zo, duk wanda ya samu kansa a wannan a saman jama'a, to dole a yi masa biyayya. Har ma da kirkiran hadisai, ruwayoyi daban-daban. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin ku to zai ga abin nan, saɓani masu yawa. To wannan haka yake.
Sai kuma aka kawo ƙarin abin nan, wata magana cewa kenan duk wanda aka naɗa muku a matsayin jagora, to alaikum bisam'i wa ta'a walau ta'amara alaikum abdan habashiya. Na wai annabi ya faɗa ce na hore ku da ji da biyayya, ko da kuwa an kawo muku, an ɗora muku wani irin shugaba ne, shugaban nan ko da bawa ne, bawan ma bakin fata. Walau ta'ammara alaikum abadan habashiyan alaikum bisami wa ta'a. Wai manzo ya faɗa wannan saboda mene? Saboda ya ce mai ishi minkum fa sayara ikhtilafan kathira. To ka gani, ba zai yi manzo ya zama na kenan yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum haraman wala tazalamu. Da yi wannan magana ke cewa ya haramta zalunci wa kansa kuma ya sanya shi ya zamo haramu a tsakanin bayi, saboda kada ku zalunci junanku. Sai kuma yana cewa alaikum bisami wa ta'a walau ta'amara alaikum abadan habashiya. Ma'ana kenan walau ta'amara alaikum abdan zaliman kaza da kaza da kaza da kaza misali. Shi da suka sake ya suka sa abin aka kawo batun bakin fata kuma bawa. Wato kenan komin munin wannan mutum da za a kawo muku, to shi kenan. To kaga Imamu Husaini bai bai'a ba ma abin nan ma shugaba a zalimi, amma kaga yanda aka zo aka yi ta ƙoƙarin mai da mutane zuwa ga wannan abin, wannan tafarki ne ko wannan gwadabi ne. Saboda haka fitowarsa fitowa ce ta wato kenan kawo gyara. Fito na fitonsa da bai'a mai Yazidu fito na fito ne ta koyar da wato kenan muminai cewa ba haka lamura a babin shugabanci ya kamata su kasance ba. Saboda haka sai zama da kenan abin da ya yi to kamar aiki ne a aikace mutane su gani, wanda yake zai zama hujja ga waɗanda za su zo baya. Yanzu idan mutum ya zo abin nan ya ce ai ya sallama ma shugaba a zalimi ne saboda an fi ƙarfinsa, to bai isa dai ya ce ya kafa hujja da Imamu Husaini ba ne ko ya kafa hujja da karantarwa na addinin nan ba ne ba. Domin dukkan a'immatul masumina baki ɗayansu babu wanda ya yadda ya yi abin ya yi wannan. Duk da cikin shubuhar da suka kawo batun Imam Rida cewa ai shi da Sarki Ma'amun ya kai shi Maru, ya ba shi mukami na mataimakin shugaba. Wannan ba haka yi na'am, ya masa tayi kuma ya ki da dukan ƙarshe ya ce masa to ko da ya karɓa ne kawai da suna haka misali ya karɓa, in ba haka ba kuwa to babban yanzu za a ɗauki mataki na ƙarshe, shi da kenan ya zama na raba shi da ransa. Ya ce to shi kenan na karɓa a matsayin shugaba na je ka na yi ka, ba zan kulla ba ballantana in warware, babu abin da zai kulla, babu abin da zai warware. Kuma shi dama da nasa shi Sarki Mahmud da dalilinsa da abin nan hikimarsa na yin haka, saboda daidai wannan lokaci din mutane kamar yankin yammaci ta nan kamar wajen su Misira da shauransu ta da Hijaz imma suna ƙoƙarin balle ma abin nan shugabancinsa. Lokacin ya yi ku kenan ma ɗan uwansa Amin, ya zama na kenan ya kashe shi. Saboda haka, saboda wannan bakin cikin ma shi yake zauna a Iraki, yake zauna a Baghdad, ya zama da kenan ya tafi har can abin nan ƙasar Mashhad ya je ya zauna a can. Saboda haka wannan abin yana ta zagawa haka, na ta zagawa. To domin ya zama na kenan ya sami karbuwa a wurin al'umma, sai ya ce to yanzu bari ya kawo jinin manzo yanzu ya zo ya sa shi ma a cikin abin nan tafi da mulkinsa. Wanda shi abin da ya faru, amma ba abin nan ba wai rasmiyan Imam Rida ya karɓi mukami ba ne kuma an riƙa tafi da hukuma da shi. Kuma har haka ma da yarda da mukamin jika na yi kadin abin nan zuwa wani lokaci Imam Rida ya rayu, kashe shi da suka yi Saboda yanzu hatta a haka ɗin sai kuma suka ga zaman su to haɗari ne, saboda yanzu abubuwa da dama sun faru. Yanzu mutane sun fara tunanin to ai yanzu ko da shi wannan Imam Rida yana so ko baya so, to shi ya kamata da ya zama shugaba. Ala misali, akwai maganan roƙon ruwa wanda ana ta fama da abin nan da fari mai tsanani. Sai shi Sarki Mamun, wai don ya zubar da matsayi na abin na Imam Rida a fuskan mutane, cewa nuna musu ai shi ba kowa kowa ba ne, bai da wata sila da Allah ta'ala. Ya ce to shi kenan, ana fama da fari, ka je ka fitar da mutane, ka abin nan, ka roƙan a yi roƙon ruwa. Yanzu misalin ya je dan manzon Allah imami ya je roki ruwa, aka dawo ba yi ruwa ba, yaya? Kaga abin da ɗinsa ya zube. Bai ba ya sa yan propaganda sai to mun gaya muku nan ba wani matsayi suke da shi, kuna cewa sharifai kaza kaza kaza. To gashi ma ya je ya roki ruwan, Allah ma bai san da zaman sa. Imam Rida ya ce to shikenan, aka fita aka je roƙon ruwa. Ana wurin roƙon ruwa, an gama alkawarin roƙon ruwa, ba ko tashi ba sai ka hadari kawai ya abin ya taso. Sai mutane suka tashi za a dawo gida, kada a jike. Sai ta ku yi zaman ku, wannan ba naku ba ne, ga can wancan garin da ke can wurin za a je a yi ruwa. Kuma ya zai ko abin da ya faru kenan. Sai hadari kawai ya wuce, girgije ya wuce, ya je wancan garin, aka yi ruwa, aka yi ruwa, aka yi ruwa, suna nan a filin idi. Can kuma sai wani hadari ya kuma tasowa. Sai ya ce to yanzu kan wannan ku a tashi a koma gida, na ku kenan, wannan shine hadarin ku. Saboda haka gaba ɗaya kafin a iso gida an jike da ruwa. To ganin wannan mutane suka ce a lallai wannan shi ne.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Suka ce to lallai wannan shi ne kamata ya zama shugaban ma na abin na dindindin. To na daga cikin abin da ya sa shi Ma'amun ya kashe shi. Haka kuma ma akwai fitan sallar idi da aka yi, wanda yake kawai garin sai ya zama na kenan yanzu abin nan kabarorin sauyi kawai abin nan ya cike ko'ina. To kaga amma ya yarda da mukami na jeka na yi kan kenan, amma kaga shi sarki bai ƙyale shi ba. To Imamul Husaini, domin kada ya zama na kenan ya bar wa mutane wannan legacy din, wannan hujja din, sai ya zama na kenan ya ƙi ya yi bai'a ma Yazidu, kuma ya nemi inda zai je ya tsira da imaninsa da kuma wato kenan ɗora mutane akan abin da yake shi ne daidai. Wannan shi ne dalilin fitowar abin Imam Hussein. Innama kharajtu li talabil islah fi ummati jaddi, ko nawa mai kama da haka. Wannan shi ne garat na abin da fitowarsa. Kuma idan da mutane yake nema, to da tun daga Madina zai ta shelan cewa to ya jama'a ku taho yanzu, wannan gwamnati ta rabu biyu, kun ga dai ni na ƙi yin bai'a ma abin da mai Yazidu, kuma kun san yaƙi za a yi, saboda haka ku zo. Sai ya yi abin da ake kira mobilization. Da tun a Madina ya mobilizing mutane, kuma lallai da ya sami dakaru sosai. Amma ya zama na kenan yake yin wannan. Hatta a Makka ɗin ma bai ce ma kowa, kamar ma sulalewa ya yi, bai ce ma kowa gashi nan yanzu abin nan ga inda ya nufa ba, kuma a zo a abin nan ba. Waɗanda ya fito da su tare da su daga Madina suna nan tare da shi. Kuma nan ma gwargwadon zaɓin mutum ba, har waɗanda suka so ma su fita da shi, idan ba su da ƙoshin lafiya ko yanayi na bari Madina, yakan ce ya ɗauke musu. Ya ɗauke mutane da yawan gaske, musamman masu itiza ciki, ko har da ma 'ya'yansa na cikinsa. Akwai wanda ake ce mata Fatimatu Sugura, wanda babu irin kukan da bata yi ba ta fito tare da shi. Ya ce ba zai yiwu ki fito da abin nan tare da ni ba, ya ce ba ki da lafiya. An ce ya yi mata dukkan abin nan yaudara, yaudara ta fuskacin lalami, ba wai abin nan yaudara na abin nan ba. To ƙarshe har ma sai sun yi tafiya sun yi nisa, sai suka tana biyo su, dole ya sake dawowa. To ƙarshe mata alkawari, ya ce mata to shikenan, ta koma ta zauna, zai dawo. Yarsa ce ta cikinta, a ta cikinsa. Tana ita ce wanda ta fara ba da labari a Madina game da shahadar shi Imam Hussein.
Domin bayan da suka tafi, lokacin da ya shahada sai zamana ko hankaka ko mujiya, akwai sabanin ruwaya haka. Ya zo ya shiga jinin shi Sayyidu Shuhada, ya yi birgima, ya yi birgima, sai ya tashi. Ya tashi bai tsaya ko ina ba sai Madina tun daga Karbala. Da ya je sai gidan Banu Hashim, ya je ya sauka akan garun gidan su ita abin, gidan Imam Hussein, gidan inda ita Sayyida Fatima take. Sai ya riƙa yin kuka haka. Tana fitowa sai ta gan shi, sai ta koma cikin gida. Ta kama birgima tana kuka. Taruwa kanta, me ke faruwa? Ta ce mahaifinta na an kashe mahaifinta. Suka ce, wa ya gaya miki? Ta ce, ku kalli wancan tsuntsu. Kawai sai suka yi izgilantar da ita. Kawai duk kin ga tsuntsu da jini a jikinsa ki ce, tunda a lokacin babu hanya ta abin nan, hanyar magana da waya. An ce bayan kwana 3 sai ko ga labari. Yadda ake sada sako a lokacin shine idan akwai sako mai muhimmanci, to akwai suna da zangonni na abin nan, na tafiya. Daga wannan gari sai a tada mutum a ce to ya je zango kaza, zai samu mutane kaza, ya ce abu kaza. In an je wuri kaza, a je a ce abu kaza. To haka ake. Ko kuma a rubuta takarda sai a bai ma wani ya hau doki, abin nan, ya je garin da ake so a kai sako din haka. Saboda haka akan ɗauki lokacin dai wuri da tazara akan ɗauki lokaci. Wanda tana ka dubi tazaran da ke tsakanin Madina da abin nan, da Iraki misali. Iraki ma kudancin Iraki, inda arewacin Iraki ne nan kusa ne, saboda arewacin Iraki na boda da Syria. Kawai kana wuce irin su Samarra, to kawai za ka shiga abin a cikin Syria da cikin Sham haka. To amma kudancin Iraki na can kudu da Baghdad. Baghdad kamar tana tsakiya ne haka. Idan mutum ya taso daga irin su Karbala, su Kufa, in zai je Sham, to in ya zo Baghdad kamar ya kusan rabi, don bai kai rabi ba sosai. To sa'an nan kuma ya sake a harba ya arewa sosai. Saboda haka wuri ne mai nisan gaske daga Madina. So sai bayan kwana 3 da abin da labarin da ita Sayyida Fatima Sugura ta bayar, sa'an nan aka sami labarin istishhadin Imam Hussein. Kuma har wa yau abin da ya faru kwanaki kaɗan kafin ya yi shahada, wanda yake cewa to gobe ne ko jibi ko gata zai zama na kenan wayannan mutane sun abin nan auka mana, kuma nan ne wurin zubar da jina ne mu, nan ne kaza, nan ne kaza. Saboda haka na yi itizari ma duk wani wanda yake bai shirya ma mutuwa ba, to ya riki wannan dare a matsayin sutura, ya fita ya koma inda, ko ya tafi inda za shi. Kuma ba na zargin kowa, ba ya jin wani ya yi masa laifi. Ya izini ma kowa. Wanda yake jin ba zai iya fuskanta abin da zai faru da mu nan da kwanaki kaɗan ba, to ya riki dare a matsayin wato kenan sutura a gare shi. Ma'ana shi Imam bai gan shi ba, shauran jama'a ma ba su gan shi ba, balantana su a wannan. Kuma har wa yau tun ma kafin wannan lokaci, tun kafin ya kawo Karbala, yadda yake ta karo da yake samun saƙon, bayan samun saƙon Muslim bin Akil, to bai ɓoye ma abin nan, ya tawagansa wani abu ba, yake sa to gashi nan yanzu abin da ke faruwa da Muslim bin Akil, mutanen Kufa sun juya masa baya har zuwa lokacin da aka kashe shi. To duk ya gaggaya musu. Saboda haka wannan duk kamar yana ba su dama ne. Duk wanda bai shirya ma sadaukar da ransa ba, to yanzu yana iya wato kenan komawa. Kuma an samu waɗanda suka kokoma. Kuma Imam bai taɓa jin cewa sun masa ba daidai ba ko ya zarge su ba. Saboda su mutane suna tafiya ne gwargwadon, kana tafiya da mutane gwargwadon imanin su ko? Ba a dankara wa mutane imani. Mutum ya yi abin da zai yi gwargwadon abin, gwargwadon imaninsa. Haka aka yi. Har kuma aka yi abin da aka yi, wanda yake mutane sukan ce an yi yaƙi, amma gaskiyar magana ba yaƙi aka yi ba. Ba zai yiwu ya zamana kenan mutane da suke asharat, wanda dududu ana magana 70 da wani abu ne, a ce sun fuskanci alaf na runduna, wanda cikin rundunar nan akwai mahaya, akwai na ƙasa, akwai masu makami kaza da kaza da kaza. A ce wa an zo an yi yaƙi ba, a'a.
Suna abin da aka yi masaka, an yi barna, an yi ta'annudi, an yi ta'addanci, abin da aka yi ma wannan mutane kenan. Amma domin ya riƙe abin nan, wannan matsayi, ya kuma karantar da mutane, ya zama na kenan ko gizo Imam Husaini bai yi ba. A gaban su ke ganin ɗaya bayan ɗaya, wannan ya tafi ya je ya yi shahada, wannan ya fito ya je ya yi shahada, wannan ya fito, hatta ƙananan yara duk a gaban su suka riƙe fita, har sai lokacin da ya zama ya tabbatar da cewa yanzu babu wani wanda yanzu zai iya fitowa ya yi difa'i ga wannan zuriya ko ga shi Imam Hussein, da sa shi kuma ya fito akan kansa. Kuma wannan ba na nufin cewa bai da matsayi a wurin Allah ta'ala. Wasu kan ce, to da kuke ta cewa ga matsayinsa a wurin Ubangiji, shi jikan annabin Allah, shi mene, to me yasa Allah ta'ala din ya bari a yi masa haka? Wasu lokuta Allah ta'ala yakan tafi da abin nan bayi na gargaru a irin wannan matafiya domin kafa hujja ma jama'a da kuma sanya shi ya zamo jarabawa da kuma nuna matsayin shi wanda hakan ya faru tare da shi. Ba don Allah ta'ala bai san. Yanzu misali, dubi kesin Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf yana da matsayi sosai a wurin Allah ta'ala, amma haka ya bari abin da ya faru da Annabi Yusuf ya faru da Annabi Yusuf, saboda ya isbatin wasu abin nan hujjoji daban-daban. Na farko, ya nuna matsayin yan uwansa wa mahaifinsa da shi kansa Annabi Yusuf ɗin, domin lokacin da ya mafarki ya zaga wa mahaifinsa cewa ya yi mafarki ya ga farin wata da taurari suna masa sujada. Mahaifinsa ya ce masa, to na ji, amma kar ka yadda ka ba da labarin wannan mafarki wa yan uwanka, saboda za su yi maka abin da ba ka zato, fai kido laka kaida. Wannan sai Allah ta'ala ya tabbatar ma Annabi Yusuf da gaske cewa lallai wayannan yan uwa nasa to kuwa lallai abin suna iya masa komai ma fiye ma da abin da shi mahaifinsa ya gaya masa. Yayin da ya zama da kenan suka ɗauke shi suka abin nan jefa shi a cikin abin nan rijiya, suka dawo mahaifinsa da rigansa da jini na ƙarya, suke cewa gashi nan sun bar Yusuf a cikin tarkacensu, kura ta zo ta cinye shi. Mahaifinsa ya ce musu, a ku da zuciyanku ne ta sawwala muku wani al'amari kuka zo kuke ambatawa, lamarin ba haka yake ba. To ka ƙarshe me ya faru? Saboda ya nuna alkadari na Yusuf alaihi salam, sai ga shi yanzu shi wannan Yusuf ya je ya mallaki ƙasa, ya zama shugaba a abin a Misra. Sai su kuma ga suna sun fito daga Sham sun zo suna abin nan neman abin da za a ci a shekara matsananciya. Har kuma da Allah ta'ala ya gama su da Yusuf alaihi salam, har kuma abubuwan da suka faru suka faru, har abin nan yake gaya musu ai shi ne Yusuf. Ko suka tambaye shi a ta Yusuf, ya ce musu ana Yusuf. Suka ce masa kad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ta'ala fifita kaka. To idan da ba wannan abin ya faru ba, ina za su gane matsayin Yusuf alaihi salam a fifikonsa a kansu? Ina kuma shi zai fahimci irin girman makidan da suke da shi a kansa cikin zakatansu? To ire-iren wayannan abin nan ƙasar suna da yawa a cikin wato kenan karantarwa na addini. Allah ta'ala yakan yi haka domin isbatin wasu abin nan al'amura. Saboda haka abin nan ba mutane ne su mamu Husaini su rasa matsayi a wurin Allah ta'ala ba ne, a'a, suna da yanzu ne ma suke da matsayi, haka ya faru ne ma suke da matsayi. Saboda shi matsayi to gwargwadon abin nan jarabawan da aka yi wa mutum, ɗaukaka gwargwadon bala'i. Saboda haka abin da Imam Husaini ya fito ya yi da shi ne wanda insha Allah al'umma nan za ta ci gaba da cin gajiyarsa in har ta fahimta, kuma zai ci gaba da istimrari sai an yi ittisalinsa da harka mahadawiya. Suna tafiya tare, duk ƙoƙari ne, faɗi tashi ne na kauda zalunci da mai gurbinsa da adalci. Shi Imam Husaini ya zo ya yi shimfiɗa ne, ya dasa tushe abin nan, ya yi shuka ko ya aza ɗan ba. To kuma zai kammala ne, wannan saura nasa zai kammala ne a lokacin sabar asad wa zaman arwahuna bima qad fita, wanda zai zama da kenan za a kauda dukkan zalunci a doron ƙasa Zamana kenan abin an mai gurbinsa da adalci, kuma dukkan shugabannin da suka yi zalunci za a zo da su, Yazidun nan duk za a zo da su. Za a zo da su, ya zama kenan an abin nan, an ɗora muminai a kansu saboda abin nan a share muminai hawaye, a kuma wato kenan sanyaya musu zukata na abin da ya faru da su game da jikan manzo rahama. To fatan mu Allah ta'ala, fatan mu shine Allah ta'ala ya rayar da mu akan wannan tafarki, ya sanya mu daga cikin bayansa masu ƙoƙarin wanzar da saura Husainiya har mu sadar da ita zuwa ga sahibul asar wa zaman rawahu na jama'al mafufida. Ba mu kawai zai yi wannan bayi wa yayanmu da zuriyar mu baki da insha Allah. To ayi haƙuri da ke an nan fara program bai haƙuri na lokaci. Allah ta'ala ya bai da kuma gidan lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.